السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بايعك السلام عليكم ورحمة الله.
Alaikum salam.
Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 29 ko? To, 29 ga watan ɗaya shekara ta 1423 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 11 kenan ko? 11 ga watan huɗu shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen suratul Mursalat. Yau kuma za mu tashi a farkon suratul Naba'i. Suratul Naba wato ita ce jerin sura ta 78 a cikin jerin surorin Alƙur'ani in ka faro kirge daga sama. Tana kunshe da ayoyi 40 cif, kuma sura ce wadda take Makkiya. Galibi abin da take faɗakarwa a kansa tauhidi, ɗayantakar Ubangiji da cancantarsa wajen bauta, saboda irin abin da yake da shi na sunaye mafiya kyawu da kuma siffofi mafiya kamala, tare da yin bayanin makomar mutane a ranar tashin kiyama, imma aljanna gidan ni'ima, imma kuma wuta gidan azaba. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya mana jagoranci wajen fahimtar daidai da faɗin daidai da kuma aikata daidai. Me Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
Bayan bismillah, amma ya tasa'alu. Lafazin amma asalinsa kalmomi ne guda biyu, an wato ainin da nunin, sannan kuma ma mim da alif baki ware da juna. Sai aka shigar da nunin cikin mimun sai zanto amma, sai aka shafe alifin sai zanto mai amma. Asalin zancen an ayi shay'in, daga wani abu ne, akan menene ya tasa'aluna suke tambayar juna. To su wane ne suke tambayar juna? Ko dai mutane gaba ɗaya, mummune da kafirai, nan ga mummune nan ga kafirai, suna yi wa juna tambaya kamar da ɗansu malaman tafsiri suka fassara. Ko kuma ya tasa'aluna, su kafirai a karan kansu suke yi wa juna tambaya. Amma akan menene ya tasa'aluna suke tambayar juna akai? Anin naba'il azim, ai a game da labari ne mai girma. Akan ce annaba, akan ce alkhabar, dukkaninsu a larabce labari. Sai dai annaba ana magana akan labari mai babban al'amari, labari ba ga magarin labari ba, labari mai ban mamaki, mai ban sha'ani. Amma alkhabar kowane da magarin labari, wala Allah yana da babban sha'ani ko baya da babban sha'ani. Daga wannan annaba ne aka ciro annabi'u ko annubu'atu ko annubuwatu. Wato kaga annabiyu ko annabi'u mai ba da babban labari daga Ubangiji, wato annabi da Allah ke wa wahayi. Suna tambayar juna anin naba'il azim, dangane da labari mai girma, allazi hum fihi mukhtalifun, wanda su suka yi saɓani a cikin sa. Su suwa? Su mutane tsakanin mummune da kafirai, ko kuma su kafirai suka yi saɓani a cikin sa. Ina fata kuna fahimta. To malamai sun yi saɓani dangane da menene annaba'ul azim, labari mai girma. Waɗansu malaman suka fassara shi da yinin tashin kiyama, labari ne mai girman gaske, a labarta wa ɗan adam cewa kiyama za ta tsaya, musamman kafiri da bai yarda da Allah ɗin ba, musamman kafiri da yake ganin idan ya mutu ya zama ƙasa ba za a iya farfaɗo da shi ba. Shi yana ganin wani irin labari ne wannan mai ban mamaki, a ce wai za a mutu a farko har a yi hisabi, har a tabbatarwa da mutane makomarsu. Waɗansu malaman suka fassara annaba'ul azim cewa alqur'ani mai girma. An fahimta ko? To a cikin waɗannan zantuka guda biyu, Alal haqiqa zance mafi kusa annaba'ul azim shine alqur'ani mai girma, saboda wata aya da ke cikin suratul Sa'ad da ta gaskata haka, da Allah ce qul
قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون.
Qul ka ce da su huwa shi alqur'ani mai girma naba'ul azim, babban labari ne, domin ya ƙunshi labarin mutan da da na yanzu, ya ƙunshi labarin hukunce hukunce na ibada, ya ƙunshi hukunce hukunce na abin da ka iya shiga tsakanin ku na saɓani, ya ƙunshi kuma labarin abin da zai faru ranar tashin kiyama na gidan rahama ga waɗanda suka yi imani da Allah suka bi shi, ko gidan azaba ga waɗanda suka kafirce suka kangare masa. Kaga lalle labari ne mai girma. Antum anhu mu'ridun, ko kafirai kuke kawar da kai, ku ƙyale shi, ku bar imani da shi in an kira ku an ce ku zo ku karɓa. Da haka annabawul azim alqur'ani kenan. Suna tambayar juna dangane da alqur'ani allazi hum fihi mukhtalifun, wanda su suke saɓani a cikin lamarinsa. Idan ka ce yatasaaluna mummunai da kafirai suna tambayar juna, to sabanin da suke a cikin sa shine mummuni ya gaskata alqur'anin, kafiri kuma ya kafirce. Kaga saɓani ya tabbata, allazi hum fihi mukhtalifun. Idan ko ka ce a'a ya tasaaluna suna tambayar juna su kafirai tsakaninsu da juna, to a nan allazi hum fihi mukhtalifun wani saɓani suka yi game da alqur'ani, bayan ko dukkaninsu sun yi tarayya wajen kafircewa alqur'ani. Sai ka ce eh sun yi saɓani da juna, duk da sun yi tarayya wajen bijire ma alqur'ani da rashin imani da shi, to amma kowa titin da ya bi daban, kowa salon da ya bi daban na kafircin. Wani daga cikin su ya ce ma shi kansa wahayin hauka ne, annabin da ya ce a masa wahayi ba gaske ba ne ba, kawai sambatu ne na mahaukaci ya sami. Wa qalu
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Haka waɗansu suka ce ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikr, ya kai wanda ke da'awar an saukar masa da ambato, an saukar masa da alqur'ani, innaka lamajnun, lalle kai kan mahaukaci ne. Law ma ta'tina bil mala'ika, dan me baka zo mana da mala'iku da za su ba da shaida akan ka ba, su gaskata ka ba cewa kai aikakke ne ko dan aike ne daga wajen Allah, in kunta min sadiqin, inda gaske ne. Allah ce ma nunzila mala'ikata illa bil haqq, ayat sai gaba da sauransu. To a nan gurin kaga waɗansu abin da suka faɗa kenan, alqur'ani ba wahayi ba ne ba. Waɗansu kuma suka ce shi alqur'anin waƙa ce, waɗansu kuma suka ce shi alqur'anin sihiri ne. Dukkaninsu Allah ya mayar musu da martani, ya ce me? Kuma huwa bi qawli sha'ir.
وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون.
Waɗansu su kuma ba sihiri suka ce ba, ba kuma bokanci suka ce ba, sai suka ce alqur'anin tatsuniyoyin mutanen farko ne. Wa qalu asatir al-awwali.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
Abinda waɗansu suka ce kenan asatir al-awwalina katatabaha, tatsuniyoyi ne irin na mutan da manzon Allah ya je ya samu ne yake masa shifta, yake masa imla'i, shi kuma yana rubutawa. Sai kawai ya waye gari ya fito sai ya karanta ce shi annabi ne, manzo ne, dan aike daga wajen Allah, ku zo ku bi shi. To kaga a nan gurin Allah zai hum fihi mukhtalifun kenan. Wato duk da sun haɗu a tasha ɗaya shine kafircewa alqur'ani, amma salon da kowa ya bi na kafircewa alqur'ani ya sa bamban da juna. Wannan in ka fassara ya tasa'aluna cewa kafirai su da junansu, amma in ka fassara ya tasa'aluna cewa mu'mini da kafirai, kaga ai sabanin shine waɗannan sun yi imani, waɗannan sun kan gari. Allah ce kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Lafazin kalla tsawa ne da firgici. Kalla rabu da su, sayalamun da sannu za su sani, thumma kalla sayalamun sannan dai da sannu za su sani, ma'ana za su gane kuransu, za su gane kuransu ranar da ganewar ba ta da amfani, ita ce ranar tashin kiyama. To da wannan sura ta buɗe magana. To daga nan gurin kuma abin da zai biyo baya, su abin da ba su yarda ba cikin abin da alkur'ani ya kawo, maganar tashin kiyama, maganar kaza da kaza, suna ganin ba zai iya yiwuwa ba. To a cikin abin da zai biyo baya na ayoyi, Ubangiji ta'ala zai bayyana waɗansu daga cikin ayyukansa masu ban mamaki, wanda mamakin su bai kasa mamakin faruwar kiyama ba, ko a ce daidai suke da juna. In har ya yiwu Allah ya yi waɗannan al'amuran da za a bayyana mana, to.
To zai iya yiwa tashin mutane a ranar tashin kiyama a yi musu hisabi. In ko ba Allah ne ya yi su ba za a zana. In a duniya kuna da wani wanda ya yi ba Allah ba, to kenan Allah ba zai iya farfaɗo da mutane ba ranar tashin kiyama. Ga bayani nan zai zana mana ayoyi filla filla daki daki. Yace me?
ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا.
Allah ce alam naj'al al-ardha mihadan, shin ba mu sanya ƙasa ba ta zanto mihadan shimfiɗa? Abin nufi ba mu barta ba a shure a dunkule wuri guda, sai muka shimfiɗa ta daidai da bukatu, ko muka bambanta sasannin ita ƙasa ɗin. Wani wurin ya dace da ku shuka kayan abinci, wani wurin ya dace da ku shuka kayan lambu da kayan marmari a ciki, wani wurin ya dace ku yi gini a kansa, wani wurin an ta fili ne da rami aka yi muku don ruwa ya taru da damana, in ruwan sama ya yanke ku samu rara ta ruwa a ƙasa da za ku shayar da dabbobin ku ku yi noman rani. Wani wurin dutse ne shi kuma an yi shi don saboda ya tokare ƙasa ɗin. Ubangiji ta Allah ya bambanta sasannin ƙasa ɗin. Wani wurin ma'adanai ne Allah ya kimshe a ciki don ku sami ilimin da za ku gano akwai, ku haƙa ku ɗauko. Alam naj'al al-arda, shin ba mu sanya ƙasa ba ta zanto mihadan, wato kamar shimfiɗa a gare ku? Wal jibala autada, shin ko ba mu sanya duwatsu ba sun zanto autadan turaku waɗanda suke turke ƙasa su hana ta motsi, su hana ta raurawa, su hana ta wato ainihin ta zame da ku ko girgiza da ku. Wa khalaqnakum azwaja, sannan ku mu halicce ku ba ku zanto azwaj. Lafazin azwaj yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Waɗansu malamai suka ce azwaj shine namiji da mace. Mun halicce ku a matsayin aure, ɗa namiji da kuma ɗa mace. Haka abin yake cikin mutane, haka yake cikin dabbobi, haka yake cikin dukkan jinsin halittar Allah, kamar yadda Allah ya bayyana cikin waɗansu ayoyin daban ba wannan ba, kamar ayar da take cewa wa min kulli shay'in
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Kowane irin abu mun halicci jinsi guda biyu, mace da namiji, la'allakum tadhakkarun, dan ku ɗauki izina ku ɗauki wa'azi. Ha kuma ya ce subhanallazi khalaqal azwaja.
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
Azwaj azzawjiyya, samun mace da namiji ba cikin mutane kadai ba ne ba, har cikin jinsin tsare da ke fitowa daga ƙasa, har cikin halittu da ke cikin ruwa, cikin halittun da kuka sani da waɗanda ba ku sani ba. Khalaqnakum azwaja kenan. Zance na farko kenan cikin zantukan malamai. Zance na biyu, malaman da suke cewa azwajan mun halicce ku kala kala, wani dogo, wani gajere, wani fari, wani baki, wani wankan tarwada, wani mai kyauta, wani marowaci, wani jarumi barde mai kwazo, wani kuma rago ragon maza, wani kaza, wani kaza, wani mai faɗin rai, wani mai haƙuri, wani mai saurin fushi, wani mai juriya, shine mai azwajan kenan. Wani mawadaci, wani ko talaka, talauci kamar ɓeran masallaci, wani kaza, wani kaza, haka kowa aka yi shi. Wani mai jiki, wani kuma siriri. Haka Allah ya ku wa khalaqnakum azwaja. Cikin haka din kuma akwai hikima, saboda kowa ya bukatu zuwa ga dan uwansa. Duk karfinka akwai lokacin da kake bukatan wanda ka ninninka ƙarfi so 10 ko so sama da haka, saboda wata bukatanka. Wannan kuma hikimar Allah ne. Ubangiji ta'ala ya yi mu dan sashi ya ci moriyar sashi. Duk dukiyar mai dukiya yana buƙatar talaka wanda yake zai masa waɗansu abubuwan da shi da kansa ba zai iya ba, sai ya ba da kuɗi ya yi masa. Shi kuma talakan yana buƙatar kuɗin da ke hannun wancan, da haka sai je bayar da ƙarfinsa ya yi hidima dan a bashi kuɗi, shi kuma da zai kashe wata wuta da ke gabansa. Haka Ubangiji ta Allah ya mutane cikin hikima. Wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata, ko mun sanya barcin ku ya zanto subatan, hutu. Lafazin as-subat da yawa cikin malaman lugha suna fassara shi da arraha, wato shine hutu, amma asalin ma'anarsa a larabce shine at-tamaddud. Menene ake nufi da at-tamaddud? Lokacin da mutum ya kwanta baya mummiƙewa, ka miƙar da kafanka, ka miƙar da hannunka, musamman in ka gaji. Wannan dan mimmiƙewar da zaka yi ka samu dan abin nan, sai ka ga wannan ya dawo maka da nishaɗi a jikinka.
Ya dawo maka da kwazo a jikinka bayan ka samu kwanta ɗin nan, ko da baka yi bacci ba a ciki. To balantana kuma idan bacci ya shiga ciki, to wannan shine subata. Waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa, ko mun sanya dare ya zanto sutura a gare ku ko mutane, ta yadda zai suturce ku, ku samu hutu kuma a cikin sa. Waja'alna an-nahara ma'asha, ko mun sanya yini ya zanto ma'ashan. Lafazin ma'ash ma'anan sa yana ɗaukar ma'anan wato ismul wato abin nan ismul zaman kenan ko ismul makan. Idan an ce ismul zaman, wato mun sanya yini ya zanto lokaci na neman abinci, sai zanto ma'ash lokacin neman abinci. Domin a cikin yini ne bayan hudowar rana ɗan kasuwa ke tafiya, ma'aikaci ke tafiya, manomi ke tafiya, makiyayi ya kora dabbobin sa ya tafi. In ba dan wannan zamanin da aka sa na awa 12 da yini ke cikinsa ba, da ba ku samu lokaci na fita neman abincin ku da bukatun ku na rayuwa ba, da zirga-zirgar ku daga gari zuwa gari. Waɗansu kuma suka ce a'a, ma'ash wato masdari ne, ai al'aish din kenan shine ma'ash, wato mun sanya yini ya zanto a cikinsa ne kuke samun abin da kuke rayuwa. Lebar ke lebaranci, mai ofis ke tafiya, ɗan kasuwa ke kasuwanci, bakata ke kuma ke tafiya fataucinsa. To kaga duk a cikin nan gurin akwai hikimomi, wato duk abin da yake faruwa a duniyar nan ba ha kawai aka yi dace ya faru ba, a akwai kaddarawar mai kaddarawa, shine Allah subhanahu wataala. Ya kaddara shi, ya tsara shi, ya kuma masa lokacin faruwa ta yadda lokacin la ya ta'assar wa la ya taqaddam. Gurgudan lokacin da Allah ya tsara din baya jinkiri da sakan ɗaya ko baya wucewa wato ainihin da sakan ɗaya ko ya kasa kaiwa da sakan ɗaya. Ina fata an fahimta.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Inna kulla shay'in, lalle mu inji Allah, kowane irin abu da ke sararin duniya khalaqnahu bi qadar, mun halicce shi bisa ga kaddarawa, sai da muka kaddara shi sannan ko muka kasantar da shi. Ina fata an fahimta. Shine waje annan nahara ma'asha. Sai kuma ya ce wa banina fawqakum.
وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
A saman ku kuma sai muka gina saba'an, wato sammai guda bakwai, shidadan, waɗanda suke masu tsananin ƙarfi. Ƙarfin su yasa yau da gobe ba sa sa su canja ko su tsage ko su kece, irin yadda dukkan yadda gini yayi kwari yau da gobe yau da gobe wata rana sai ga ya tsage. To amma ƙarfin sararin samaniya yasa ba ta kecewa. Haka Allah madaukakin sarki ya musu. Shine wato banana fawqakum sab'an shidada. Sai kuma ce me?
وجعلنا سراجا وهاجا. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا.
Waja'alna sirajan, ko mun sanya rana ta zanto fitila wa hajan mai tsananin haske. Wato rana tana da ishraq tare da al-ihraq. Al-ishraq shine haske da take bayarwa, al-ihraq shine dumi, wato zafi da take da shi. Shi shari'a wato shi kuma wata wato koma bayan haka, shi yana da ishraq biduni ihraq, wato akwai haske amma babu zafi. Wata da daddare zai baka haske, amma shin kana jin zafi yadda in ka shiga rana kake jin zafi? To shine waɗansu suka ce saboda shi ita rana haskenta asali ne, nata ne na karan kanta, kuma a yadda take ɗin nan ma ba juyo ta aka yi ta kalli mutane ba, a baibai take, amma take bayar da wannan hasken kuma take bayar da wannan zafin. Kuma tare da haka an sanya hijabi da shamaki tsakaninta da mutane, ta yadda zafin da zai zo yadda ba zai gagari mutane ba ne ba. An fahimta ku? Da an ƙara wani abu na zafinta gwargwadon daraja ɗaya ko biyu, to da dan mutane sai su ƙone, abin da ke kan ƙasa gaba ɗaya ya ƙone. Ha kuma da za a rage zafin ya kasa kaiwa yadda yanzu take bayar da shi a dukkan lokuta na shekara, to kuma da gaba ɗaya sai mutane su sandare saboda tsananin sanyi. Amma sai Allah ke bayar da ita, shine inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar din, an kaddara kowane irin abu daidai buƙata. Amma shi wata haskensa ba nasa ba ne ba, in ikas ne, wato in ikas ne min shams da ya kalli rana suka fuskanci juna sai ta dallare su ta bashi haske, shine shi kuma yake bayar da rashi da daddare. Amma ba asalin nasa ba ne, daga jikin rana ya ɗauka, shi yasa nashi bayar da zafi. An fahimta ku? To kaga nan gurin duk akwai nuna gwaninta cikin halitta. Wanda kan yi wannan, shin zai gagare shi ya farfado da mutane bayan mutuwar sa ranar tashin kiyama? Ba zai gagare shi ba.
Domin ayyuka ne duk ga sunan kuna ji kuna gani, babu wata gwamnati a duniya ko gwamnatoci da za su haɗa kai su iya samar da hasken rana idan Allah ya tafiyar da shi. Babu waɗansu kuma da za su iya kawo dare idan Allah madaukakin sarki bai ga daman kawo su ba. Babu wani kuma da zai iya saukar da ruwa ko fitar da tsirrai idan Allah bai ga daman yin haka ba. Dukkanin su ayyuka ne da suke nuna cikakkiyar kudurar Ubangiji, wanda kuma wannan dalili ne da zai jagoranci dan adam zuwa ga sallama wa Ubangiji da yadda da cewa in mun mutu zai tayar da mu, wanda shine asalin abin da kafirai suke karyatawa. An gane ko? Waja'alna sirajan wahaja wa anzalna min al-mu'sirati, kuma mun saukar min al-mu'sirati. Lafazin al-mu'sirat jam'i ne na al-mu'sir, wanda al-mu'sir din yana nufin girgije, musamman girgije ba wanda yake ba ruwa a ciki ba, girgijen da ke cikin ruwa, to shi ne ake kira al-mu'sirat. Mun saukar min al-mu'sirati daga cikin girgizai da ke cike da ruwa, ma'an, wato mun saukar muku da ruwa sajjajan mai yawan malala daga sama, wanda yake zuba ruwan saman da zaka ji Bahaushe ya ce kamar da bakin ƙwarya, wato kamar haka akwai ƙwarya na cike haka haka kawai aka juye, kaga ba abin da zai tsaya lokaci guda. To shine ma'an sajjaja. Wannan ruwa da muka saukar da shi mai yawan sauka daga sama saboda mai linukhrij bihi habban, domin a sanadiyar sama fitar da hab shine dukkan jinsi na ƙwaya, sawa'un gero ne, shinkafa ce, alkama, wake, dukkan wani dangi na ƙwaya shine hab. Linukhrij bihi habban wa nabatan, ko mu fitar dukkan wani dangi na tsiro. Nabat ya shafi abin da mai ƙwaya ko mara ƙwaya, amma alhab mai ƙwaya kadai. Kaga a nan gurin akwai ataful am ala khas, an ambaci al khas keɓantacce shine alhabbu, domin bai kai faɗin ma'ana ba na mai nabat, domin nabat ya shafi duk abin da ke tsirowa da ƙasa, abin da ke kayan abinci ne, abin da ke kayan marmari ne, abin da yake abincinmu ne, abin da yake na dabbobi ne, abin da ma ba ma ci dabbobin ma ba sa ci, kawai Allah ya tsiro da shi dan ya zama mana aya. Dukkan lafazin nabat ya shafi shi, amma lafazin habb bai shafi komai ba sai abin da yake dangin ƙwaya, kamar shinkafa, kamar alkama, kamar wake, kamar gero, kamar dawa, kamar maiwa da sauran dukkan abin da yake dangin ƙwaya. To sai Allah ya fara gabatar da mai habb, dan shine ma ya qatatuhul insan li ya'ish, abin da dan adam ke ci dan ya rayu. Sannan sai kawo nabat, wanda a cikin dan akwai abin da yake ci, akwai abin da yake na marmari ne, akwai abin da yake na dabbobin sa ne. Duka wa ya samarwa da duniya wannan? Allah madaukakin sarki. Ka duba karamci da ƙasa ke maka. Lokacin da aka yi ruwan shuka, idan manomi ya tashi ɗaukar irin shuka da sungumi za su gona, sai ya nemo amalanke ta ɗaukar masa ko a kori kura ta ɗauka. Zai ɗauki ɗan ƙaramin buhu ne bai cika shi ba, kawai ɗaya ko biyu ya rataya a kafaɗarsa, ya ɗauki sunguminsa ya tafi da shi, ya je ya sara ya shuka ya dawo. Amma idan kuma kaka ya yi ya tashi zai kai abin nan, shi ma zai ɗoro a kan kafaɗa dawo da shi. A sa kurkura sai amalanke irin wanda shanu ke ja, ko irin wanda jaki ke ja, ko irin wanda dukkan wani abin da ke ja, ko sai mutum ya yi sawu nawa kafin ya je dawo da shi. Duk wannan hikimar wace ce? Baiwa ce daga wurin wa? Daga Allah madaukakin sarki. To wanda yayi wannan kuma shine kai sai ya kasa yin kai dan adam, ko ya kasa tashin ka ranar tashin kiyama. Kuma shin wanda yayi wannan akwai wani wanda ba shi din ba da zai iya yin wannan a gidan duniya? Ka duba yadda Allah ya duniya ya kasafta ta. Kaga ƙasashen da ake ganin ba su da ilimi a zamanance, sai Ubangiji ta Allah ya ajiye ma'adanai su yi ta yawo akai suna kora dabbobi suna sa rake su wuce, ga ma'adanai a ƙasa ba su san su ba. Su waɗancan ɗin masu masifaffiyar ƙwaƙwalwa da tunani a bar su ba komai. Inda abin a hannunsa yake ba sai su ƙirƙiro da ma'adanan ba a ƙasa. A buɗe musu rana ba yadda suka iya, a kawo musu hazo babu yadda aka iya, a yi ta haɗin jirgin sama, a saukar musu da kankara watanni babu yadda suka iya. Wato suna bauta ga Allah ala tilas, shine sallama wa ikonsa da kudurarsa, ba yadda za su yi magance ya gaba dan yanzu musu shi shine Allah madaukakin sarki. To amma duk wannan ya kasa jan hankalin dan adam wato ya imani da Allah madaukakin sarki. Wani sai ya rudu da su yadda su suka rikice suka kafirce, sai wani kafircin su kuma ya burge shi, ya ka yadda suka kafirce ɗin nan shi ma dai bare dan dana ji, shi ma sai kafirce, shi ma sai bijire. Ya duba da irin rayuwa ta hasara da suke ciki a sakamakon rashin imanin da suke ciki. Ko menene kai mu ne ka yarda ba abin da ke faruwa a sama ko a ƙasa sai Ubangiji ta'ala ne ya zartar da shi ko ya lace shi. Amma kuma ba su yarda da Allah ba su abin da duk ya faru sai a ce an samu gurɓatar yanayin sararin samaniya, gurɓacewar sararin samaniya, gurɓacewar yanayi, wane ne wane ne, an ƙwace wa Allah kudurarsa, amma ba a ce Allah ya kaddara.
Allah ya kawo da hazo yau, Allah ya kawo da ruwan sama, Allah ya kawo da girgiji, Allah ya kawo da gobarar daji da sauransu, duk gaba ɗaya saboda rashin imani ba su jingina ma Allah wannan. Amma kai kara bauta ta hanyar imani da jingina ma Allah waɗannan al'amuran. Linukhrij bihi habban wa nabatan wa jannatin, kuma da ruwan ne muke fitar da lambuna alfafan waɗanda suke cike da yabanya. Lafazin alfaf waɗansu malamai suka ce jam'i ne da yake la wahida lahu min lafzi. Akan samu kalma da take ita jam'i kullum take zuwa ba ta da mufradi a cikin lafazinta. Ina fata an fahimta. Kamar al-ibilu, kaga lafazin al-ibil ana nufin raƙuma. In an ce kawo mufradin sa sai dai ka ce aljamal. Wato kaga wannan mufrad ne min ma'anahu la min lafzi. Amma lafazin ibil shin yana da mufradi? Baya da shi. To haka waɗansu suka ce lafazin alfaf yake jam'i ne da baya da mufradi, yana nufin dangi na lambuna daban-daban, da gonarka da gonata da lambun wancan da lambun wancan, in an hada sun zama mai alfaf. Waɗansu malaman suka ce a'a, a larabci yana da mufradi, sai dai mufradinsa bai shahara ba ne, kowa da kowa ya san shi. Kasancewar ma bai shahara ba, kowa ya san shi, shi sa Qur'ani bai yi amfani da shi ba. Alfaf mufradin shi ne luf, wato bi dhammil lam ko lif bi kasr lam, ko bi dhammil lam ko bi kasr lam. A taƙaice dina nufin alfaf wato jam'i kenan. Wa jannatin alfafa, mun fitar da yabanya ko kuma wato a lambuna waɗanda suke alfafa ma'abuta yabanya daban-daban. An gane ko? To waɗannan wani sashi kenan na waɗansu ayyuka na Ubangiji wanda ya kaɗaita da su, ba mai tarayya da Allah cikin waɗannan. To ko tunda ya kaɗaita da wannan, ashe abu ne mai sauƙi ya kaɗaita da sauran da ya ba da labari. Sannan kuma tunda ya kaɗaita da wannan, ya kaɗaita da sauran, ashe kenan shi ne ya cancanta a yi masa bauta ba tare da an sa masa kishiya ba. Domin dukkan wanda ba shi ba baya yin aiki irin nashi. Ashe ko tunda baya aiki irin nashi ya zama gajiyayye kenan, ajizi. Tunda ya zama ajizi, to ashe kenan ba ya da wata siffa na abota mashi. Allah ne kaɗai yake da waɗannan ayyuka, da haka shi kaɗai yake cancantar abota masa ba tare da an haɗa shi da ba. Sai Allah ce
إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا.
Ubangiji ce inna yawmal fasli, lalle ranar rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, kana miqata, yini ne wanda ya kasance miqatan abin sanya wa lokaci. Duk da ku mutane ba ku san shi ba, amma Allah ya sanya lokacin kuma ya keɓanta da sanin shi, banda shi babu wanda ya sani. An gane ko? Yas'alunaka an sa'ati ayyana mursaha.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها. قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو. ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة. يسألونك كأنك حفي عنها. قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Yas'alunaka suna tambayar ka an sa'ati dangane da tashin kiyama, ayyana mursaha, yaushe ne tabbatuwarta. Kul ka ce da su inna ma ilmuha inda rabbi, sanan dai kadai sanin yaushe kiyama za ta tsaya yana wurin Ubangiji na, shi yake banta da shi, ban da shi babu wanda ya sani. Allah ya bayyana alamominta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kuma ya isar wa al'umma irin yadda muka bayyana waɗansu daga cikin su a shekaran jiya in ba manta ba. Sannan Allah ya yi wahayi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kiyama dai in za ta tsaya za ta tsaya ne a ranar tashin ke a ranar juma'a. To wace juma'a? Ta gobe, ta makon gaba, ta makon jibi, babu wanda ya sani sai Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa lokacin da duk aka ce juma'a ta zo, gaba ɗayan halittu hankalinsu a tashe yake, gani suke rannan ne kiyama za ta tsaya. In ban da mutum da aljan su kaɗai ne suke cikin shagalin su ba su damu ba. Amma dukkan halittu da an ce yau juma'a rana ta fito, hankalinsu a tashe yake, sai sun ga ta faɗi ba a tashi su ce to kila sai mako mai zuwa. Mu ko yanzu gobe ma muna da ajanda ji. Juma'o'i masu zuwa nan gaba ba san iyakar su wallahi. Ya juma'a za ta tsaya, amma wata juma'a babu wanda ya sani sai Allah madaukakin sarki.
An gane ko? Inna yawmal fasli kana miqatan, lalle yinin nan rarrabewa yini ne abin sanya wa lokaci. Sai Allah ta me?
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
Yawma yunfakhu fi suri ita ce ranar da za a yi busa a cikin ƙaho. Fata'atuna, ku mutane sai ku zo ma Allah afwajan, ƙungiya ƙungiya. Lafazin afwaj jam'i na kalmar fawj, wanda mufradinta ya zo a cikin Alqur'ani cikin suratul Malik mun karanta, ga nan kuma jam'in ta ya zo nan gurin cikin suratul Naba. Afwaj wato mutane za su zo ƙungiya ƙungiya. To me ake nufi da ƙungiya ƙungiya? Waɗansu malaman tafsiri suka ce wato al'umma al'umma, Annabi Ibrahim da mutanensa, Annabi Nuhu da mutanensa, Annabi Shu'aibu da mutanensa, Annabi Musa, Annabi Isa, kowanne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mutanensa. Shine afwaj kenan. Yawma nad'u kullu unasin
يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
Wannan kaga na nuna kowace al'umma za a kira su da shugabansu, imam ko dai manzan wannan al'umma ko kuma littafin wannan al'umma, kamar yadda malaman tafsiri suka saɓani. An gane ko? Wato kaga kowace jama'a kenan, kowace al'umma shine afwaja. Waɗansu malaman tafsirin kuma
ويوم نبعث من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون.
To wannan tana dangantaka da abin da zan faɗa, ba ta da dangantaka da abin da na faɗa a baya. Abin da na faɗa a baya shine afwaj ana nufin kowane annabi da al'ummarsa. To zance na biyu cikin zantukan malaman tafsiri shine afwaj wato jama'a jama'a na ma'abuta sabo. Wato ga jama'a waɗanda suke yan caca, ga jama'a waɗanda suke mazinata, ga jama'a waɗanda suke mashaya, ga jama'a kowane irin nau'i na kafirai da wanda suka yi tarayya wajen salon kafirci iri ɗaya ko kuma suka yi tarayya wajen salon aikin zunubi iri ɗaya, za a taro kowanne a haɗa shi da danginsa na ƙarshen zamani da na farkon zamani, sai a taho da su. Shi ne Allah ke cewa yawma nawazu min kulli ummatin fawjan mimman yukazzibu bi ayatina fa hum yuza'un. Ranan da wato za mu tayar daga cikin kowace al'umma faujan, wata ƙungiya, mimman yukazzibu bi ayatina, cikin irin wanda suka kaita ayoyin mu. Wato afwaj din sai zanto duka su afwajul kuffar kenan ko afwajul usa, wato kungiyoyi na kafirai ko kuma kungiyoyi na masu ayyukan sabo ko kuma duka biyu. An gane ko? Yawma yunfaku fi suri fatatuna afwaja wa futihat as-sama'u fa kanat abwaban. Sannan kuma za a buɗe sama, fa kanat abwaban, sai ta zanto kofofi, wato gaba ɗaya sama ta tsage, wato ta zanto kofofi wanda mala'iku za su rinka sauka, kamar yadda Allah ya bayani cikin suratul Furqan da ya ce me yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami.
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami, ranar tashin kiyama yini ne da sama za ta kece ta tsage, bil ghamami da wani hadiri da za a gani ko wani girgije bayan sama din ta tsage. Wa nuzilal mala'ikatu tanzila, sannan kuma a saukar da mala'iku iyakacin saukarwa, wato mala'ikun sama ta farko su sauka, bayan sun gama sauka sun yi wa mutane ƙawanya sun zagaye su, na sama ta biyu su sauka su kuma su zagaye waɗancan har zuwa na sama ta ƙarshe. Wato kaga futahatis sama'u kenan, fa kanat abwaba wa suyyiratil jibalu fa kanat saraba.
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Wa suyyiratil jibalu, sannan kuma za a tafiyar da duwatsu gaba ɗaya, fa kanat saraban, sai su kasance wato sarab. Lafazin sarab a larabce waɗansu suna fassara shi da kura cikin malaman fassara da Hausa, amma lafazin sarab ba kura yake nufi ba. Wato sarab shine abin da kake hangowa daga nesa cikin sahara da rana, kaga kamar ga ruwa can a kwance, amma idan ka je sai ya ga ba ruwa ba ne ba, wanda Sokoto suke cewa ƙaulawar miya. Ban san ba a Hausar nan wajen me kuke ce masa? Ruwan mayu. To ruwan mayu kenan, ka jo ta Hausar malam, ruwan mayu.
مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون على شيء مما كسبوا.
La yaqdiru mimma kasabu ala shay.
ذلك هو الضلال البعيد.
Ba ta bace ba, can cikin suratul Nur kake so kaje, wallazina kafaru a'maluhum.
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب.
A nan Ubangiji yana kamanta ayyukan kafirai da shi wannan ruwan mayu. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, a amaluhum, ayyukansu da suke a nan gidan duniya na taimakawa gajiyayyu, kai magunguna da allurori inda ake cutar kwalara, inda ake kamajika, kai taimakon alkama da shinkafa inda ake yunwa, kai barguna da kayan sanyi inda aka yi ambaliyar ruwa. Duk kafirin duniya yau ba suna irin wannan aikin ba, wanda zahiri aiki ne na gari inda mummuni yana da lada, amma su kafirai saboda ba su da imani ba za a ba su lada ba. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, a amaluhum, ayyukansu da suke yi na kirki, ayyukansu na gari na taimako, kasarabin biqi'atin, kai ka ce ruwan mayu ne, biqi'atin a can nesa fili, yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a, wanda mai jin kishirwa in ya gan shi sai tsammanin ga ruwa can, hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an, har sai in ya je wajen sai ga fankan fayo ba komai. Wa wajada Allah indahu fa waffahu hisaba. Kaga sai aka ce wa wajada Allah indahu, sai ya samu Allah indahu a wurin sa, a wurin wa? A wurin wannan kaulwalniyar ko a wurin wannan ruwan mayu din? A'a, ana cikin maganar duniya, bayan an ga baka misali sai aka mayar da abin kiyama. Wa wajadallaha indahu, irin yadda wato a nan gurin yake hangen abin daga nesa kamar ruwa ya sa rai ya tafi can gurin, haka waɗansu daga cikin kafirai suke waɗannan ayyukan, suke ganin kila suna da lada, kila suna sakamako, har sai sun tashi a farfajiyar kiyama babu komai kuma. Fa wafahu hisaba, sai Allah cika masa hisabin sa bisa ga kafircin sa. Wallahu sari'ul hisab, Ubangiji ta Allah mai gaggawar hisabi. An gane ko? To kaga sarab a nan gurin wato shine da abin da muka fassara, shine asalin hakikanin fassara sa a larabci. To a nan gurin haka Allah ya bayyana suyiratul jibalu fa kanat saraba. A wani wurin kuma ya nuna duwatsun nan wato za a abin nan ne za a cire su ne daga inda suke, ka gansu a sama kamar girgije. Wa taral jibala tahsabuha.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون.
Wa taral jibala tahsabuha jamida, zaka ga duwatsu waɗanda kake ganin su kake tsammanin a sandare suke, daskararru ne, suna nan a yadda suke. Wa hiya tamurru marra sahab, sai gasu suna wucewa irin yadda girgije ke wucewa. An tuge su daga inda suke suna wucewa a sama duk da nauyin nan nasu. Sai Allah ce suna Allahu allazi atqana kulli shay, aikin Allah kenan wanda ya kyautata halittar kowane irin abu. Innahu khabirun bima taf'alun, lalle zai ba ku labarin irin abin da kuka kasance kuna aikatawa. To kaga a nan an nuna za a cire su ne a mayar da su kamar girgije suna yawo a sama. A cikin suratu Taha sai aka nuna cewa wato ainihin za a sheke su ne irin yadda mai shika take yin shika. Wa yasalunaka anil jibal.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Kaga annan cewa akai za a sheke su. A cikin suratul wannan cikin suratul alhaqatu malhaqa kuma sai aka ba da labarin nike su za a yi. Kai ko san nika abu shine a mayar da shi ya zama gari. Wa humilatul ardu.
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Fa yawma idhin.
فيومئذ وقعت الواقعة.
Kaga nan nike su za a yi. To shi da aka ce wanne za a yi cikin guda huɗu? Duk kuma zancen Allah. Wata aya ta ce za a ga duwatsun sun zama babu, dan idan sun zama ruwan mayu kaga sun zama babu ke. Wai ina riƙe Hausan ne dan ta zauna sosai, tunda fa'ida ce da na same ta a yau.
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma wato za a mayar da su su zanto kamar girgije a sama, suna wucewa irin yadda girgije ke wucewa. Na uku kuma za a sheƙe su. Na huɗu kuma za a niƙe su. Shi ne malamai suka ce duka guda hudun sun yiwu, amma wanda ake fara yi shine niƙewa. Bayan an niƙe abu sai a me? Sai a sheƙe shi. Bayan an sheƙe shi kaga zai tashi ƙura ya sama irin yadda ya riƙa wucewa kamar me? Kamar girgije. Bayan ya riga ya zama kamar girgije kaga zai ɗaiɗaice ya zama babu. Shine wasiratul jibalu ko fakana saraba. Kaga dukkatul ardu yansifuha, sannan tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab, sannan siratul jibalu fakanat. Kaga tana wucewa ne akan zango zango, ga abin da ake fara yi, sannan kaza, sannan kaza, sannan kaza. Haka in ka faɗi ɗaya kaɗai baka faɗi sauran ba, kamar ka taƙaita abin da zai faru kenan game da duwatsu a ranar tashin kiyama. Wasiratul jibalu fakanat saraba. Sai Allah ce
إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا.
Ubangiji ta ce inna jahannama, lalle wutar jahannama, Allah tsare mu da ita, kanat mirsadan, ta kasance wuri ne da ake jira, wuri ne da ke dakon mutane, wata madakata ce wadda kowa sai ya bi ta kanta. Haka waɗansu malaman tafsiri suka bayyana. Mirsad wani wuri ne da ke kan hanya wanda dole sai ka bi ta wajen. Illa iyaka mutanen da za su bi ta wajen, waɗansu su faɗa ciki, waɗansu kuma su ƙetare su wuce. Allah sa mu cikin wanda za su ƙetare. Wanda za su faɗa ciki kafirai kenan, waɗanda za su ƙetare su wuce mummune kenan ta kansu faɗi, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya bayyana a cikin wani wurin daban.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Kaga wannan ayar na nuna umumi, wa in minkum, babu wani daga cikin ku illa wariduha, face sai ya bi ta cikin ta. Ita wa jahannama. Kana ala rabbika, haka ya kasance a wurin Ubangijinka hatman, abu ne bisa ga tilas da ya wajabtawa kansa shi, ba wani wajabta masa ba. Maqdiyan, zartaccen abu, an riga an yi an gama, babu canji. To amma me zai faru? Summa
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Sannan sai mu tsamar da waɗanda suka yi takawa. Wa nazar zalimina fiha, sai mu ƙyale azzalimai fiha a cikin ta ita jahannama din jasiyan, suna gurfane, duk sun fada ciki. Wato shine nan cikin fassarar da ake yi cikin mafiya shaharar fassara, wato mummune za su wuce akan ta kan sirati kenan. Shine waridu hadin ba na aljawaz ala sirat, kamar da wasu malaman tafsiri suka bayyana. Waɗansu kuma suna da waɗansu zantukan daban wanda nan dai ba filin su ba ne a yanzu. Amma babban da nake so ba abin da muke so fassara mai ake nufi da mirsada, wato wuri ne da kowa sai ya bi ta ciki, ko sai ya bi ta kansa, ko sai ya bi ta cikin sa. Kafirai su fada ciki, mummune kuma su bi ta kansa su wuce ta kansa radi kenan. Manzo Allah kuma bayyana masu wuce ta kansa daɗi, wani zai wuce kamar kiftawar ido, kaga abun ba wahala kenan. Wani kamar ingarman doki wanda ya fi kowane doki gudu a su kwane, wani kuma zai wuce kamar gudu nashi na mutum a ƙasa, wani kamar tafiya. Na ƙarshen su shine da rarrafe. Kuma a jikin siraɗin akwai waɗansu kalali, waɗansu ƙugiya na ƙarfe, suna karto mutum nan wurin yana kuɓucewa. Wani idan suka karto shi su jefa shi, ya faɗa wuta kenan. To amma shi wanda zai wuce na ƙarshe da rarrafe da jan gindi, wanda manzo Allah bai da cikin hadisi, nan wurin wannan kugiya ta karto shi ya kauce, nan ta karto shi ya kauce, da kyar da jan gindi zai ƙetare. Ya waiwaya nan an ji masa ciwo, da ba an ji masa ciwo, ya ce Allah dai ya tsire ni daga gare ki. Da kyar da shakan ba ya fi da kira gama ni ba. Wato kowa zai wuce gwargwadon matakin imaninsa da aikinsa na gari. Wato kaga kiyama kenan. Babban ra'asu mal da dan adam ke da shi, jarinsa, shine imani da aiki na gari. Ya Allah ka ba mu imani da aiki na gari. Shine inna jahannama kanat mirsadan littagina ma'aban, kuma ta kasance makoma. Kaga amma zo ma'aban sai ta zanto littagina kadai. At-tagin su ne masu ƙetare iyakar Ubangiji ta hanyar shirka, fa zanto makomarsu ta dindindin. Allah tsare. Labisina fiha, za su zauna a cikinta Ahqaban, zamani bayan zamani. Lafazin ahqab, waɗansu malamai suka ce jam'i ne na kalmar alhuqubu. Idan an ce alhuqubu da zamma akan ha da qa, abin da yake nufi addaharu, zamani. An gane ko? Mai tsawo ko gajere. An gane ko? Amma dai yana da ƙarshe, yana da farko, yana da ƙarshe, sai dai ya iya zama mai tsawo, ya iya zantowa gajere. Waɗansu suka ce jam'in na alhuqubu, kafin ɗin za a yi mata ɗauri. Idan an yi wa kafin ɗin ɗauri, to ya zanto a fiha bardan wala sharaba. Sai aka ce illa hamiman wa ghassaqa. Illa hamiman, sai tafasasshen ruwa. Tafasasshen ruwa a madadin me? A madadin sharab. Wa ghassaqa, sai kuma ghassaq, shi kuma a madadin me? A madadin bard. An gane ko? To wannan ghassaq din menene sai ko fasara da suka yi masa? Shi ma malamai sun masa fassara biyu. Waɗansu malaman tafsiri suka fassara ghassaq da cewa shine wato ruwan gyambo na yan wuta, wanda yake da siffa biyu masu muni. Siffa ta farko tsananin zafi, siffa ta biyu tsananin wari. Wari din ya kai matuƙa, zafinsa kuma wajen tafasa ya kai matuƙa. To shine abin shan su, Allah ya tsare. Waɗansu malamai suka fassara al-ghassaq da cewa shine az-zamharir, wato sanyi wanda yake irin na jaura, wanda saboda tsananin sanyin inda zai fita kan itaciya ma sai kawai gaba ɗaya ta soye, a ga ganyenta gaba ɗaya ya bushe. To kaga wannan shine zai zama a madadin bard a can gurin, in mun fassara bard cewa sanyin jiki. Kaga nan gurin gassaq wato ba sanyin jiki wanda ake ni'imtuwa da shi za su samu ba, sai dai su samu gassaq, sanyi na jaura mai cutar da jiki. Kamar yadda ba za su samu sharab wanda za su ji daɗinsa ba, sai dai hamim wanda yake tafasa. Kaga wannan a madadin wancan, wancan a madadin wancan. Ina fatan kuna fahimta. Illa hamiman wa gassaqa, sai Allah ce jaza'an wifaqa, wannan shine sakamako wanda ya dace da su. Sai aya ta gaba.
إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Innahum kanu, wannan jumla ce ta aliliya, kamar mai tambaya yayi tambaya saboda me za a yi musu wannan azaba, saboda me wannan kaskanci zai zo musu. Sai Allah ce innahum kanu, domin su sun kasance la yarjuna hisaban, ba sa jin tsoron hisabi da zai gaban su ranar tashin kiyama. Arraja a nan bi ma'anar khawf, wato ba sa jin tsoron kididdiga ta lissafin ayyukansu da za a yi musu gobe kiyama. Shi yasa a nan gurin ba su damu da kiyaye dokokin Ubangiji ba a karan kawunan su, ko wajen mu'amalansu da mutane, ko wajen mu'amalantar Ubangiji wajen yi masa bauta. Innahum kanu la yarjuna hisaba wa kazzabu bi ayatina kizzaba, kuma sun karyata ayoyinmu matuƙar karyatawa. Sai Allah ce wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba, kowane irin abu da ka sani cikin abin da mutane ke cewa ko cikin abin da mutane ke aikatawa, ahsaynahu, mun kiyaye shi, kitaban, a rubuce, ta yadda ba zai kubuce mana ba. Za a fito da littafin a yi wa mutum bayani ranar tashin kiyama. Sai Allah ce mi fazuqu falan nazidakum illa azaba. Fazuqu, ku dandani azaba, haka za a ce da yan wuta. Falan nazidakum, babu abin da za mu kara muku a yau ɗin nan illa azaban, face dai azaba. Sai Allah ce
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا.
Inna lil muttaqina, lalle zai tabbata ga masu takawa, su ne masu tsare dokokin Allah, yin abin da aka ce da barin abin da aka hana. Me zai tabbata gare su? Mafaza, rabo. In mun ɗauki mafaz a matsayin masdar, waɗansu malaman suka ce mafaz ismul makan ne, ai yatahaqqaqu lil muttaqina makanul fawzi, waɗanda suke masu takawa lalle za su rabauta, za su dace da wurin rabauta. Wurin rabauta kuma shine gidan aljanna. Allah sa mu ciki. Hada'iqa, menene wurin rabauta din?
Ga fassara ta hanyar bayyana waɗansu ɓangarori na wannan wuri na rabota. Hada'ika za su dace da lambuna, wa anaban waɗanda ke cike da inabi kala kala. Akwai inabi wanda yake baki, akwai wanda yake kore, akwai mai kala kaza, akwai mai kala kaza, wanda ya sha bamban da juna ko ta fuskar launi ko ta fuskar girma, amma kuma ɗanɗano kowanne idan ka ci sai ka ji kamar ya fi ɗan uwansa. An gane ko? Shine hada'ika wa anaban. Wa kawa'iba, kuma za a arzuta su da ƴan mata waɗanda suke cikakku, atraban waɗanda suke tsare kun juna ta fuskar shekaru. Lafazin kawa'ib jam'i na ka'ib. Idan an ce ka'ib, mace ƴar autan mata. Ai ba sai an ƙara wata fassara ba kan da an ce ƴar autan mata magana ta ƙare. Ta fita daga shekarun yarinta da dolanta da fitsarin kwance da fitowa kai ba ɗan kwali da majina a hanci ko saraiba, ta wuce wannan shekarun, ko ba ta kai shekarun da ta manyanta ba. Shine waɗansu malamai suka ce dukkaninsu shekarunsu 33, waɗansu suka ce 30, waɗansu suka ce ko ƙasa da haka ko sama da haka dai, amma dukkan su za su zanto atraban, tsare kun juna. Saboda me? Ba za su yi rigima da juna ba. Saboda ka san yawanci matan mu na gidan duniya abin da ke kawo rigima wata tafi wata. To can gurin atraban ne ta kowace fuska, ta fuskar shekaru, ta fuskar kyau din, ta fuskar farin, ta fuskar karan hancin, ta fuskar komai da komai. Ba dai ki fi ni ba, ni ma ban fi ki ba, ma'ana duk ɗaya ake, atraban ke. To amma a nan gidan duniya wata za ta nuna tafi yarinta, wata za ta nuna tafi kaza. Har ne cikin turfa wani cikin mutan da ne ya auro mace yarinya matashiya, bayan ko yana da mace da wadda an daɗe tare irin tun ladan noma ɗin, wanda shi ma ba shi yayi da kansa ba, kawai ji ya ce an ɗaura. To sai auro yarinya matashiya. To yarinya matashiya, ka san mata da tana zuwa da ta ga waccan kamar ta ɗan kwan biyu, sai take mata habaici, take cewa: "Wala tastawir rijlani, rijlun sahihatun wa rijlun mada fiha zamanu fashallati." Take cewa kafa guda biyu ba sa daidai da juna, kafar da take lafiyayya da kafar da yau da gobe ta sa hatta ɗan kanta ne. Kaga zagi nan. Wala yastawi thawbani, thawbun bihil bila wa thawbun bi aidil ba'iina jadidu. Tufafi guda biyu ba iri ɗaya ba ne, ga wannan ya tsufa har an masa faci da maho, ga wannan kuma sabo.